Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Aisha Farida ta fasa zuwa garin Abuja domin halartar birthday. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Kullum sai Bagauda ya zo ya gaida Umma tare da yi wa Ra'is 'yan tambayoyi akan rayuwar shi. A kwanakin da Umma ta aka sallame ta, duk shi ya mata hidima. Ko da suka dawo, hankalin mutane ya dawo kan Ra'is saboda yanda Bagauda ya maida majalisar Ra'is gurin hirar shi. A hankali ƙananun maganganu suka fara yawo a cikin unguwar. Ai Bagauda ya dawo unguwar da zama saboda Ra'is. Wasu su ce saboda wata buƙata tashi ne. Haka dai jama'a suke ta maganganu. Kwana biyu, ranar da magariba ya ɗebo yaran shi ƙananu mata da uwar gidan shi suka zo gaida Umma. Sosai Umma ta yi musu hidima duk da ba ta da wani abin da za ta ba da. Amma Ahmad ya ji daɗi. Uwar marobata ita ma sai da dai ta yi musu abin gani. Don haka ta ɗauko katuwar kula ta cika musu da kayan snacks. Da za su tafi ne suka shiga gurinta, babu laifi ta karɓe su da daraja. Bayan tafiyar su, Ummu take nuna mishi abin da suka kawo mata. Ya ce ai mutumin kirki ne, kuma kake ga yadda ƙofar gidan shi take cika da jama'a. Kawai dai mutane butulci suke mishi ne su juya mishi baya. Allah ya kare shi tare da mugayen mutane. Yallaɓai, gani na sake dawowa. Kallon shi ya ce mishi, Adamu, na duba sakamakon ka ba shi da kyau sosai. Shi yasa na ki maka magana. Amma za mu baka damar tsayawa a matsayin shugaban matasa na jam'iyyar mu, in ji Karib. Amma yallaɓai, ba zan samu damar zama kansila ba kenan shekara mai zuwa? Ya tambayar kamar zai yi kuka. Ka san zamani ya sauya, amma idan ka riƙe aikinka da daraja, za ka samu abin da ya fi kansila. Amma ka fara riƙe shugaban matasa tukunna. Yallaɓai, na gode, ya faɗa kamar zai yi kuka. Domin ya san da kansila zai samu sai ya zama wani abu na ban mamaki a cikin unguwarsu. Amma ba komai, zai yi aiki tukuru tun da saura shekara ɗaya a fara yaƙin zaɓen. Cikin farin ciki ya isa unguwarsu da izza ya saya musu abubuwan da ake sayarwa a ƙofar shagon Ra'iz ya zauna. Kowa ya ci abin da yake so, yau an bani shugaban matasan jam'iyyar GDP. Don haka da fatan za ku ci komai cikin salama da nutsuwa. Daga yau babu yi mana gori don an ba mu abin karyawa da wani abun. Sannan ku taya ni murna tare da nema mun matasan da za su mara mun baya. Ni kuma na yi muku alƙawarin tsaya muku insha Allahu. Masha Allah, Ubangiji ya taya ka riƙo. Amma yau Alhamis ina azumi ne. To uban yan ibada, Allah ya taimaka, idan za a sha ruwa a saka mu a cikin addu'a. Allah ya kare mu da sharrin makiya da mahasada na fili da na ɓoye. Da wanda suke son mu a gaban idonmu, a bayan idonmu kuma ji suke kamar su kashe mu. Allah ya kyauta, in ji Ra'is. Amin, in dai har zuci aka faɗa, ya faɗa cikin zolaya. Amma ga baki ɗaya sun fahimci abin da yake nufi. Babu wanda ya taɓa mishi abin da ya saya. Ai idan ka zauna da mutane baka fahimce su ba, sunanka banza. Domin a nan na kawo mutum, akan ido na aka ƙwace min shi. Duk wani tanadin arziki da nake, ƙwace min shi ake yi. Kuma sai ya shiru bai karasa ba. Babu da wanda ya tanka mishi, asali ma kowa kama gaban shi ya. Rais ya nufi cikin gidan shi. Nuhu da Zakariya suka nufi hanyar gidajensu. Dole ku watse mana, tun da gashi nan daga abin arziki kowa ya gudu, za ku zo neman alfarma, haka za ku kwashi abin haushi a gare ni. Yanda yake faɗa da hayaniya kamar mahaukaci, haka aka bar shi aka watse. Ai kuwa tun da ya samu wannan matsayin sai ya zama mara mutunci a cikin unguwar, ya buɗe tashi majalisar tare da girki na bajinta ana kawowa waje. Iya yi kuwa kamar ya fi kowa sanin siyasa. Ina aka kira sunan wani ɗan majalisa zai faɗi komai a kan shi tare da nuna musu ai ya san da shi. A can ɓangaren Bagauda, bayan gari ya waye, yana dawowa ya gayyaci Ra'is walimar cin abinci a gidan shi da matar shi. Shi kuwa Ra'is ya gaya mishi zai zo insha Allahu. Ya so tafiya da Sunuwa amma suka ce a'a, ai shi aka gayyata.
Haka da daddare suka shirya tare da Halima suka nufi gidan shi da ke can tsohuwar GRA. Gidan ya gama haɗuwa, ya gaji da haɗuwa, don haka Halima ce fatan Allah ya sa Ra'is ya kuɗi ya gina mata irin shi. Sai da na gaya maka kakkai wasa da damar ka, gaba gaudacin yana farin ciki, kai kuma kana nan kana neman dacewa. Jinin da ake bawa maridanmu yayi ƙasa, kashe rayukan mutane yayi ƙasa, ma'aikatanmu suna jigata. Sai ka dage a in dai kana neman nasara. Domin samun damar buƙatar ka, dole ne kai ka sassaɓa da wanda aka kiciye domin mafaka. Malam, ban fahimci komai ba, ya faɗa kamar zai yi kuka. Dama ba za ka fahimta ba, amma dai na gaya maka ka dage domin samun nasararka. Ban san yadda mutane za su na kallo na ba, amma tabbas ina cikin wani irin yanayi mara daɗin ji ko gani. Tashi ki tafi ki mai da hankali sosai akan abin da ya kai ki makaranta. Ya faɗa tare da mika min hankici. Haka na karɓa tare da mishi sallama na bar ofishinsa, a hankali nake tafiya har na fito na shiga motata. Aisha Farida, gashi in ji yallaɓai a baki, in ji Alhaji Wali. Na gode sosai, Alhaji. A hankali na tada motar, bana manta ranar da na fara koyar tuƙi. Alhaji Sani PA shi ya fara bani direban shi ya koya min tuƙi. Kuma da motar shi na koyi tuƙi. Har Baba Tanimu yana cewa lalle fiye da san ƙarya kake. Yallaɓai Bagauda ya bata motar shi mana. Salon ta je ta bige maka motar ka? Bana son gulma da zurku. Dotar Bagauda mota ta za ta koyi tuƙi da ita. Ba tashi ba. Idan kuma za ka yi min sanan da za ta daina kula ni da kai da Yallaɓai Bagauda, za ku ga ɓacin raina. Maza shiga motarki. Ya mika kula sosai da motar kar ta ƙwace mata. Kifa kaina ne tare da sakin kuka mara sauti. Ina karawa na kasa koda ta da motar. Haka ranar da na cika shekara 18 ina shiga ofishin jam'iyyar aka taya ni murna. Dariya kawai nake musu, amma fiye da Baba Tanimu su suka shirya min wata ƙwarya-ƙwaryar walima ta hanyar bani kyautar mota da Daɗi yayi, su kuma suka bani kyaututtuka na musamman. Buga min ƙofar aka yi, na ɗago a hankali na buɗe ƙofar motar na fito tare da faɗawa jikin shi ina kuka. So ka kai ta gida, ya maida ni baya tare da riƙe hannuna. Ki yi haƙuri kin ji? To, na faɗa da dasasshiyar murya, haka ya rufe min ƙofar. Tunda muka bar ofishin jam'iyyar zazzaɓi ya rufe ni. Haka muna isa gida na mika mishi kuɗi tare da cewa na gode. A hankali ya gyara fakin ɗin motar. Tunda na shiga cikin gidan na kwanta a ɗaki na sai da ni kwana 3 bana fita. Ashe su a cikin gidan cewa suke wai na je an zubar min da ciki shi yasa nake pretending da bani da lafiya. Ai ba yau aka fara zubarwa ba, an zubar da babu iyaka. Ban kula su ba, kawai na zuba musu ido. Amma tabbas duk ranar da aka kure ni za a ga bacin raina. A hankali na fara karatu na tunda dai an biya kuɗin makaranta, babu abin da ya rage. Kuma kuɗin hand out duk ana turo min. A makarantar ba wai bana karatu ba ne, sai dai sakarci da rashin daraja ya sa ni ba da lokacin karatu. Kuma abin mamaki, idan aka yi jarabawar na fi kowa samun maki. 'Yan iska kuwa kamar dama jira na suke na shiga makarantar. Kaina ya kuma buɗewa, idanuwa na sun washe, iskanci ya ci uban na da. Gashi babu wanda ya sai ya taka ni. Sai na sa an ci uban shi. Uwar daba kam ya bi ni, duk inda na shiga haka zaka ji ana kirana da uwar daba. Ahmad ne ya zaune gaban Umma ya ce, "Umma, a sa mana albarka, yau zan fara zuwa aiki." Shafa kanshi ta yi ta ce mashi, "Ubangiji ya maka albarka, Allah ya tsare gabanka da bayanka. Ya Rabbi ya baka abin da ka fita nema, Allah ya tsare maka imaninka, ya baka rabonka na halal. Ya Allah, ga bawanka nan, ka rufa mishi asiri da arzikinka, ka dafa mishi da dafawarka. Ya Allah, shi na kowa ne. Allah ka ji kanshi ka tausaya mishi. Amin Umma, ya faɗa yana murna. Ahmad, za ka fara aiki a cikin jami'a da yake ɗauke da mutane mabambantan yanayi. Ahmad, kana da ƙanwa mace, kana da ƙani namiji, kana da mata mace. Ahmad, kar ka manta wata rana kai uba ne, abin da kai wa ɗan wani shi za a yi wa naka. Ba fata nake maka ba, kar ka yarda damar ka. Ya sa ka tallafi mutane. Kar ka cutar da wani. Idan baka manta ba, Allah ya dubi zuciyarka ne ya haɗa ka da abokin arziki irin Bagauda. Ahmad, idan har ofishin da aka baka zai zame maka tashin hankali, dan Allah ka hakura ka zauna a sana'ar bakin manka. Wallahi Allah ya san dalilin da ya barka a wannan yanayin. Ahmad, ina maka nasiha ce domin idan zaka shiga wata abin da bai dace ba, ka tuna da Wannan nasiha da ne maka. Sannan kuma malami ne kai, in zaka zama mai faɗar alkhairi da kuma saka yara a hanyar daidai. Sosai jikin shi ya sanyi da nasihar Umma. Umma, insha Allah zan yi abin da kika gaya min, insha Allah zan kiyaye duk wani abin da zai zubar da kimar mu. Haka ya miƙe tare da yi mata sallama, sannan ya shiga ya yi wa Halima sallama. Ya tafiya shi. Ko da ya fito ƙofar gida, kallon abokansa yayi, sannan ya ce musu, Zakariya, zan tafi aiki, amma yau shagon mai na ya koma naka. Ba wai dan na raina ka ba ne, a kawai na ga dacewar ka tsaya a gurin. Ina yi maka fatan alkhairi. Don haka kar ka raina sana'ar na, dan ba karamar sana'a ba ce. Ahmad, ka bar min shagon manka, kai na gode sosai. Insha Allah zan nemi kuɗi na ƙara har da fetur zan na sayarwa. Kamar zai fasa ihu, ya rasa inda zai shiga don farin ciki. Godiya kamar bakin shi zai tsinke. Haka Nuhu da Ra'is suka bar shi a gurin yana ta godiya. A hanya Nuhu ya ce mishi, Ahmad, Allah ya maka sauyi cikin ruwan sanyi ba tare da ka sha wahala ba. Ka san me ya kawo haka? Uwa, kyautatawa mahaifiya wani arziki ne. Gashi ka ga yadda Allah ya maida al'amarinka. Kwarai kuwa na yarda da haka. Har ya kawo min hanyar samun aiki cikin sauƙi, Nuhu. Na gode wa Allah da samun abokai irin ka, kai da Zakariya, masu fahimta. A hankali rayuwar Ra'is ta fara sauyawa. Ci gaba na musamman yake samu. Da abin da Bagauda zai sai ya sako Ahmad, duk wani mataki na rayuwa sai ya sako Ahmad. Wasa-wasa ya nuna wa mutane Ahmad a magajin shi ta kowane ɓangare. Alkhairi da Ahmad yake samu a gurin mutanen da suke tare da Bagauda babu iyaka. Duk da wannan abin da ya samu, Bagauda ya sa shi ajiye aikin makarantar, ya saka aka ba shi aikin gwamnati a garin Abuja a fadar shugabar ƙasa. Inda a cikin wata 6 kawai duk zuwan Ahmad a garin sai ƙofar gidansu ya cika da mutane. Abin karyawa kuwa manyan kulolin bikin nan haka ake fitowa da shi. Ya yi wata irin kiba wadda ta bi jikin shi. Ta bi jikin shi, girma ya fara bayyana a jikin shi. A nan hankalin Halima ya kuma tashi, mijinta ya zama handsome. Na haka in dai zai tafi zai ajiye wa Umma duk wani abun buƙata ya tafi. Haka ita ma Halima tana son bin shi amma ya ƙi. Ba wai dan ba shi da inda zai zauna ba ne. Mahaifiyar shi yake tunawa, shi yasa baya son tafiya da ita din. Zama ya tare da kallon ofis ɗin Ahmad ɗin, sannan ya ce, yaro na, hankali na ya kwanta na ga inda kake, kuma na san ba zan yi da na sani da kai ba, za ka raka ni fadar shugaban ƙasa da magariba. Cikin girmamawa da yake risina a gaban shi ya ce mishi, insha Allahu Abba, zan raka ka. To ya aikin dai, da fatan babu matsala? Cikin sosa kai ya ce, Abu, babu komai. Me yasa ba za ka taho da Halima ba? Abba, ba na son mahaifiyata ta zama babu wani a kusa da ita wanda zai gaya mata ina lafiya. Duk da tana da wayarta, amma ina son akalla Halima ta saba da zama da ita. Ko da nan gaba wani dalili zai taso ba sai na ce ta zauna ba. Kuma kaga Umma ba ta da lafiya. Salim ya tafi bautar ƙasa. Idan aka watse Dija ma ba za ta iya ɗaukar nauyin komai ba. Amma idan da Halima tabbas hankali na zai kwanta. Na fahimce ka, amma ko so ɗaya ne ka ɗauko ta ta maka sati 2. Umma za ta fahimce ka. Kai magidanci ne da ya saba da matar shi. Nan za ka shiga haƙƙin kanka, saboda kai ba waliyi ba ne. Mu ma da girman mu tsofai tsofai haka bai hana mu neman iyalanmu ba. Balle kai mai neman 40 da wani abu. Na haka ka ɗauko ta taimaka sati 2, idan ya so sai kana tsallake zuwa. Idan tana nan kai sai ka je ka yi wa Umma weekend. Idan ta gama kwanakin da za ta yi sai ka maida ita. Insha Allah hakan za a yi yanda ka ce, in ji Ra'is. A'a, kawai ka yi yanda kake so, kar na sauya maka ra'ayinka. Cikin hanzari ya ce mishi, haba Abba, babu komai wallahi. Duk yanda ka faɗa haka za a yi. To Allah ya maka albarka, in ji Bagauda. Ya miƙe da sandar shi da yake dogarawa. Sannan ya ce mishi, ina Hilton Hotel, ɗaki na 340. Ka taho a kan lokaci, ina jiran ka. Insha Allah Abba, zan taho. Har gurin motar shi ya raka shi sai da ya bar ma'aikatar kafin Ra'is ya koma, yana girmama irin ƙaunar da yake mishi. Mutumin kirki, mutane sun kasa fahimtar waye shi, sun kasa gane yadda Allah ya yi shi mutumin kirki da mutunci. Bana dattijan arziki waye zai iya wannan lamarin, amma mutum gabaki ɗaya nuna shi na kirki ne. Dubi yadda ya rasa kafar shi ɗaya kuma yake amfani da ta roba, amma bai taɓa gajiyawa da taimakon talakawa ba. Wannan yanayin da shi yana burge shi.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.